وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفردون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه هدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم
To, masu kallon mu, kamar yadda aka sani dai, suna na Jamilu Boshe, dan autan malama na garin Katsina, kuma kamar yadda muke gidan wannan mai gida namu Alhaji Abdulaziz Audun Malam, kamar yadda muka alƙawlanta muku za ku ji daga bakin wa'annan bayan Allah da suke gudanar da wannan karatu. To, ga mu da ɗaya daga cikin gwanayen da za su yi karatu a wannan gida. Aran mamu ne muka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Aran ma, za mu so mu san da wa muke tare.
To, sunana Muhammadu Iyal, amma wai ana ce mani Gwani Iyal Ambasada Katsina.
Gwani, akan ce wai duk malamai in aka ce masa malamai sai su dinga cewa wai. Shin amma dai wannan tawaru'u ne ko gwani?
To, ai dai girman malami akwai sama da shi. To ka ku in akwai malamin ka kai har yanzu da sauranka ba za ka kira kanka da malam ba.
Gaskiya ne. To gwani, kai tsaye za mu tafi a cikin shirin nan, za mu so mu ji wata alaƙa ke tsakaninka da mai wannan gida Alhaji Abdulaziz Audu Malam da kuka zo kuna gudanar da wannan karatu da ake yi a yau Alhamis.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Babbar alaƙa da ta tara mu yau, ta haɗa mu da shi yau, wanda dama kafin yau muna tare da shi, amma wadda ta haɗa mu a yau ita ce ta maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce alaƙa da ta haɗa mu da shi yau, kuma muka zo muna karanta littafin da shi annabin ya zo mana da shi, shine Alƙur'ani. Shine alaƙa da ta kawo mu wannan gida a yau, wadda kuma kafin yau dama alaƙar da ke kawo mu gidan nan ita ce alaƙa Alƙur'ani. Ita ce ke haɗa mu da Alhaji Abdulaziz Abdul Malam, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara arzikinsa. Kuma yau ma gashi kuma ya gayyace maulidin fiye halitta, gashi mun zo mun ci mun sha, kuma za mu karanta littafin Allah.
Gwani, akwai sauran attajirai da ake gani a cikin jihar Katsina wanda wasu sa'annin Alhaji Abdul Malam ne, wasu suna gaba da shi, wasu kuma suna ƙasa da shi. Wani kira gare ka ga sauran attajiranmu na garin Katsina da su yi koyi da irin wannan ɗabi'a ta wa'annan bayan Allah guda biyu, da Alhaji Abdulaziz Audu Malam da kuma ainihin Malam Kalu wanda ake ce ma Kalu Kaira?
So alhamdulillah, shi wannan magana da za mu yi mun yi ta baya. Kuma wasu mu sun yi ta. Sun yi kiraye-kirayen nan ga mawadatanmu da masu kuɗin garinmu da masu mulkin da su zo su yi koyi, saboda shi wannan abun idan za su yi yanzu koyi za su yi da shi. Shi ma koyi ya daga wasu bayan Allah irin su Isa Rabi'u. Allah ya jaddada rahama gare su, wanda suka riƙe Alƙur'ani suka hidimta makaranta Alƙur'ani. Sana kuma kafin shi kuma Allah ya tada mana da Malam Kalu a Katsina, yake hidimta wa makaranta Alƙur'ani, yake kuma halarta inda ake karanta Alƙur'ani. To kuma sai gashi Allah ya sake tado mana wani gwarzo, gwarzo haziki, mutumin arziki, mutumin kirki, wanda shi wannan abun kawai zaɓe ne, Allah ne ya zaɓe shi, ya fiddo shi, ya zo yake tsaye duk inda ya ji ana Alƙur'ani zai taka kafa da kafa ya je. In dai an gayyace sa, insha Allah zai halarci wajen. Sana kuma gidansa da wuya a sati ɗaya biyu ba a zo aka karanta Alƙur'ani ba. Ziyara za ka zo a gidansa, a baka sifika ka karanta Alƙur'ani, ka yi karatu ka tafi da farin ciki.
Kenan ba sai ga maulidi ba.
A ba sai maulidi ba. Ziyara za ka zo a gaisa, a ce to gwani a taɓa. Daga nesa da duk inda ka zo da ƙasar nan, in ka zo, in dai kai mai Alƙur'ani ne, to babban farin cikin sa ka taɓa ka yi karatu Alƙur'ani a gidansa. Shi kuma babban jin daɗin sa ya maka hidima, ya baka sutura, ya baka kuɗi, ka ci ka sha abinda za ka daɗe baka ci a waje ba, in ka shigo gidansa za ka ci ka sha saboda darajar Alƙur'ani. To wannan alhamdulillah, shi muna taya shi farin ciki, muna taya shi murna da Allah ne ya zaɓe shi masa wannan arzikin. Da za a samu mawadatanmu Wa'anda suka fi shi da wa'anda ba su kai shi ba su yi koyi, su yi riƙo da aikin da ya ɗauka na Allah da manzonsa, to tsakani ga Allah Katsina da ta canza. Saboda wannan abin da ya ɗauka yake yi, ana yi wa jihar nan addu'a da gwamnatin addu'a da gwamnatin ƙasa addu'a. Mu kan abun alfahari ne yanzu in muka kalla cewa yanzu a Katsina in ka dubi da Katsina take yanzu, ana samun zaman lafiya. Inda ake ba a noma yanzu an zo ana noma, inda ba a zama yanzu an zo ana zama. Yadda tattalin arzikin mai lalace gashi sai ƙara dawowa yake. Ko shekarar jiya mun yi taro da gwamna, yake cewa alhamdulillah, yanzu gwamnatin Katsina tattalin arzikinta ya ƙaru fiye da yadda suka same shi. To me ya kawo haka? Riƙe littafin Allah da Alƙur'ani da ake karanta da kullum. Wannan muna masa addu'a, Allah ya ƙara arzikinsa kuma Allah ya kawo ire-irensa fiye da shi, alfarma Annabi Muhammad.
Gwani, tun da ka yi maganar gwamnatin jihar Katsina, kana gani a tunaninka wani kira gare ka ga gwamnatin jihar Katsina da ta kalli wannan aiki da wannan bawan Allah yake yi, tunda dai ba gwamnati ta sa shi ba, amma karin kanshi ya ga ya kamata yi, kuma ana ganin ci gaba ga al'amura da suke gudana a cikin garin Katsina, kuma ta dalilin wannan karatu muna da yaƙinin haka. To da kira gare ka ga gwamnatin jihar Katsina game da wannan aiki da wannan bawan Allah yake yi?
To alhamdulillah, an yi a daidai, tunda dama shi kanshi gwamnan masoyin Alƙur'ani ne, masoyin makaranta Alƙur'ani, masoyin tsangaya ne, wanda a cikin satin nan naji ya ce zai ɗauki nauyin alaramomin da suka samu sakandare, za su ɗauki nauyinsu har su kai su rubuta Alƙur'ani. To kaga insha Allahu da gwamnati za ta ɗauki irin yadda Alhaji Abdul Malam yake yi.